Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 12 ga watan Maris na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce baya daga cikin tsarinsa ƙalubalantar gwamnatin da ta ragaye shi. Tinubu ya bayyana haka ne yayin bikin ƙaddamar da abinci da kayan aikin gona a jihar Neja. Shirin wani tsari ne da jihar Neja ta bujiro da shi da zai mayar da hankalin ciyar da fasaha da kere-kere gaba. A cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar, ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta mayar da hankali ne wajen samar da abinci da kuma bunƙasa masana'antu don inganta tattalin arziki. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kuma umarci gwamnatocin jihohi da su fara biyan naira 35,000 ga ma'aikatansu. Tinubu ya bayyana haka ne yayin bikin ƙaddamar da kayan aikin gona a Minna, babban birnin jihar Neja. An yi tsammanin biyan a watan Satumbar shekarar 2023 da ta gabata. Tinubu ya ce ƙarin kuɗin zai rage ma'aikata raɗaɗi kafin cimma matsaya kan mafi ƙarancin albashi, inda shugaba Tinubu ya ce ƙarin kuɗin ba zai sababa tashin farashin kayayyaki ba idan gwamnatoci suka biya ma'aikata naira 35,000.
To hakan na zuwa ne a daidai lokacin da sanatan nan wanda yake can jihar Bauchi, wanda ke wakiltar wato mai suna Sanata Abdul Ningi da ke wakiltar Bauchi ta Tsakiya, ya bayyana cewar akwai wasu ƙarin haske da zai dangane da zarge-zarge da suka taso akan takaddama game da kasafin kuɗi na shekarar 2024. A lokacin da yake zantawa da manema labarai da suke ɗauko rahotanni daga Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Abdul Ningi wanda ya kasance wanda yake wakiltar wato wanda ya kasance shugaba ya bayyana cewa a shirye yake da ya karɓi kowane irin mataki da ake shirin ɗauka a kansa saboda kalaman da ya yi, ciki har da yunkuri ko wato ko waɗansu rahotanni na dakatarwa da ake yunkurin yi masa. Sanata Ningi ya yi ƙarin hasken ne a lokacin da ake ci gaba da takaddama dangane da zarge-zargen cewar an yi arin gizo tare kuma da cushe a cikin kasafin kuɗin shekara ta 2024. Haka kuma ya ƙara da cewar dukkanin waɗansu tume-tume da sanatocin na arewacin Najeriya za su yi masa, ya ce ba sa ba shi tsoro, saboda haka a shirye ke fuskanci kowace irin barazana. Ya kuma bayyana cewa ya yi magana ne bisa raɗin kansa, ba magana ya a kan ko a madadin dukkanin sanatocin yankin arewacin Najeriya ba, da kuma cewar an tsame waɗansu ayyuka da ya bayyana cewa ba a gansu ba a cikin kunshin kasafin kuɗin da aka gabatar ga majalisar dokoki ta ƙasa kuma aka amince.
Majalisar Dokokin Jihar Edo ta ce za ta yi amfani da duk wata dama da take da ita wajen miƙa sanarwar yunkurin tsige Philip Shu'aibu a matsayin mataimakin gwamnan jihar. Idan ba a manta ba, a ranar 6 ga watan Maris ne majalisar ta fara shirin tsige Shu'aibu, inda ta nemi magatakardar majalisar Yahya Omogbai da ya miƙa wasikar matakin ga mataimakin gwamna. Da take jawabi yayin zaman majalisar a ranar Litinin, Blessing Agbebeko, kakakin majalisar, ta ce mataimakin gwamnan ya ki amincewa da karɓar sanarwar tsige shi da aka aiki ta hanyoyin sirri. Don haka Ababeku ta ba da shawarar a buga sanarwar a jaridun ƙasar nan.
Ta nan kuwa Mustapha Abubakar, ɗaya daga cikin ɗaliban nan da 'yan bindiga suke garkuwa da su a Kaduna a can garin Kuriga, ya bayyana yadda ya kuɓuta daga hannun 'yan bindiga. Da yake magana da sashen Hausa na BBC da ranar Litinin, Abubakar ya bayyana cewa waɗanda suka yi garkuwa da su ɗin sun ta su kamar shanu. Ya ƙara da cewar an sanya su suna wata tafiya mai nisa har suka gaji. Ya kuma bayyana cewa suna cikin tafiya ne sai ya hangi wani wuri wanda yake kama da launi irin na wandansa, hakan ta sa ya sauri ya ɓuya a ciki, sannan ya bar 'yan bindigar da sauran mutanen na tafiya a cikin daji. Abubakar ya kuma bayyana cewa ya shafe waɗansu sa'o'i a cikin inda yake ɓuya yana jiran 'yan bindigar su bar yankin da suke tafiya, har ya fito ya gudu zuwa wani gari inda ya isa wata unguwa mai suna Gayan. Har sai wato har yanzu da iyaye na yaran da aka sace na fatan za su sake haɗa fuskoki da yaran nasu, kamar yadda gwamnan jihar Kaduna Uba Sani yake ba da tabbacin cewa za a kuɓutar da dukkanin yaran da malaman makarantar da aka sace.
A Babaro Omara, wani mai bincike a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ICPC, ya ce jami'an babban bankin ƙasa CBN su 10, ciki har da Godwin Emefiele, tsohon gwamnan bankin, sun yi rubutu a takardun amincewa da bayar da kwangiloli ga wasu kamfanoni biyu. Omowera ya yi wannan magana ne a ranar Litinin lokacin da ya bayyana a matsayin shaida ga hukumar EFCC a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Maitama a Abuja. Da yake bayar da shaida a zaman kotun a ranar Litinin, Omowera ya ce mutane 10 ne suka yi rubutu a takardun da aka bayar da kwangilolin. Duk da cewa shaida ya amince cewa Emefiele bai wa kansa kwangila ba, to ya ce tawagarsa ta gano cewa kamfanin da matarsa ke mafi yawan hannun jari ya fara cin gajiyar kwangilolin CBN bayan wanda aka kara ya zama gwamnan babban banki a shekarar 2014. Emefiele dai yana fuskantar tuhume-tuhume 20 waɗanda suka haɗa da laifukan ƙarya da cin amana da haɗa baki har ma da damfara da kuma haɗa baki wajen aikata babban laifi.
To nan kuwa gwamnatin tarayya ta bayyana tana shirin ƙara kuzarin wutar lantarki daga megawatt 4,000 zuwa megawatt 6,000 nan da watanni 3 zuwa wata 6 masu zuwa domin inganta harkokin wutar lantarki a ƙasar nan. Adebayo Adelabu dai ministan wutar lantarki ne bayyana hakan a Abuja ranar Litinin lokacin da yake ganawa da shugabanni na hukumomi da suke ɓangaren harkokin lantarki a ƙasar nan. Yayin da ya kara da cewar ma'aikatar da kuma hukumomi ba za su yi kasa a gwiwa ba har sai an samu daidaito na wutar lantarki, inda ya kara da cewar an kira taron ne domin magance dukkanin matsaloli da suke fuskanta da suka shafi harkokin makamashi a faɗin Najeriya.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro, barka da dawa. Za ka iya kallon labaran kai tsaye ta shafin na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Bayan shafe makonni ana fuskantar matsin lamba da karuwar tashe-tashen hankula a ƙasar Haiti, Firaministan Haiti Ariel Henry ya yi murabus. Hakan na zuwa ne bayan da shugabannin yankin suka gana a ƙasar Jamaica a ranar Litinin din da ta gabata domin tattauna batun sauyin siyasa a Haiti. A halin yanzu dai Henry yana makale a Puerto Rico bayan wasu gungun 'yan bindiga sun hana shi komawa gida. Ya jagoranci ƙasar tun bayan kashe tsohon shugaban ƙasar a watan Yulin 2021 Jovenel Moise. Da yake jawabi bayan taron da aka yi a birnin Kingston a ranar Litinin, shugaban al'ummar yankin Caribbean kuma shugaban ƙasar Guyana Irfan Ali ya ce al'ummar za su amince da murabus dinsa bayan kafa majalisar shugaban kasa ta riƙon kwarya da kuma naɗa firaminista na wucin gadi.
Ta harkokin kasuwancin, darajar naira a ranar Litinin ta karu zuwa 1,600 a kan kowace dala a ɓangaren kasuwar canji a ƙasar nan. Ta samu darajar kashi akalla 1.23 a bisa ɗari idan aka kwatanta da naira 1,620 a kan kowace dala da aka rawaito an yi cinikayyar canjin a ranar Juma'a da ta gabata. Dalalan harkokin canjin kuɗaɗen dai a Lagos sun bayyana yadda aka sayar da dala akan 1,570 akan yadda ake sayar da ita akan 1,600 bisa ribar naira 30. A ɓangaren hukuma, kuɗin na cikin gida Najeriya ya kara daraja da kashi 0.58 zuwa 1,617 da kwabo 96 a ranar Litinin daga naira 1,627 da kwabo 40 a makon jiya.
Ɗan wasa Cole Palmer da Nicolas Jackson har ma da Mykhailo Mudryk sun taka rawar gani yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta doke Newcastle a gasar Premier a Stamford Bridge. Chelsea ta ci gaba da zama matsayin na 11 akan teburin gasar.
To a ɓangaren na harkokin, wato rana kamar ta yau ɗin nan 12 ga watan Maris a shekara ta 1930, Mahatma Gandhi ya fara zanga-zanga da ya wadda zanga-zanga ta kasance wani tattaki na tsawon mil 200 daidai da kilomita 300 domin nuna adawa da wani haraji na ƙasar Birtaniya. Haka kuma rana mai kamar ta yau 12 ga watan Maris a shekara ta 1994, ko wato wata coci ta Ingila ta naɗa limaman coci na farko da suka kasance mata akalla guda 33. Labaran na Barka da Asuba kenan a wannan safiya, amma kafin mai salama akwai maimacin kanunsu.
Farko an ji cewar shugaba Tinubu ya ce cin zarafin gwamnatocin baya baya cikin tsarinsa. Ningi ya ce a shirye yake da dakatar da shi kan takaddamar kasafin kuɗin 2024.
Gwamnatin tarayya za ta bunƙasa wutar lantarki a cikin watanni 6 daga megawatt 4,000 zuwa megawatt 6,000. Daga ƙetare ko an bayar da rahoton cewa Firaministan ƙasar Haiti ya yi murabus.
To kafin mai sallama, wasan da aka buga tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flying Eagles ta Najeriya da kuma can ƙasar Sudan ta Kudu, Flying Eagles ɗin ta Najeriya ta yi nasara da ci ɗaya mai ban haushi a wasan da suka fafata a rukunin ba na ci gaba da fafatawa a wasanni karo na 13 na Afirka da aka gudanar a Accra, babban birnin ƙasar Ghana, a jiya Litinin. To karin magana a wannan rana na cewa, wato karin magana mana cewa dan agola mai wuyar ban nama, dan agola mai wuyar ban nama, kar magana kenan a wannan rana ta Talata. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, Sandra Kaura ta tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani ke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.